Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna
Kai. Sarkin gaji.
Ina jin ka.
Hudu fa ya ɓalla ruwa gidan nan. Wallahi ya kunta kura. Husna mara.
Ya?
Husna kawai mata Alhaji ji kake das. Das. Alhaji na zaune ga mata Alhaji ga ni a zaune. Wallahi kuma ya tashi ya shiga cikin gida a guje na kiran Hajiya. Ko marinta zai ita ma ho.
Kana ina? Kana ina?
Ga nan.
Ku dubi Allah. Ku dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam.
Yadda kuka zo na tarfe ku na faɗi ƙarya da gaskiya, to dan Allah tun kafin a samu matsala ku kahe min wajen abinci na, dan Allah dan Annabi ku ƙoƙari ku sallami kanku.
Kai.
Yawa.
Wato sarkin ƙofa.
Eh?
Haƙiƙa haƙiƙa Hudu ya kan ƙarshen cin abinci ma gidan nan.
Ai ba wanda ya sai kawo ƙarshen abincin ma. Ai abincin mu a gidan nan wani ko tukunya ba siyo ba ma, balle a ɗora ta ma.
Allah Hudu.
Allah kuwa.
A Hudu.
Ga wani.
Dan Allah dan Annabi, kai ni ban gane wannan lamarin ka ba, kai ka zo daga baya amma gaba ɗaya ka fi ni hiki, ka fi ni hike hike a wannan gida.
Wallahi kurɗe kurɗe ne kawai da kurɗe kurɗe.
A'a, gaskiya ni
To ni ya shige shigen ne ya tsaya, kai da ka tayi kurɗe kurɗen naka ai har da leke leke ma.
Eh?
Yawa.
Wallahi.
Ni dai dan Allah ku dai buraye wannan asan, ni dai ni na ja ku gidan nan, in za ku ja mu matsala dan Allah dan Annabi ku sallami kanku. Yawa.
Oh yes.
Wai me kake ci na baka na zuba, me yake namun ka?
Oh yes.
Kora ta nake tunani kar a yi. A? Kai daga zuwa rufa muku asiri, nuna kai uwar mu ɗan uban mu ɗan uwa da ɗan uwa gaba ɗaya kana nan
Sarkin gas. Sarkin ƙofa. Kai fa ɗan uwanmu na jirni.
kai ni fa ko sarkin ruwa da zaka kira ni, ni ba ka ja zan bala'i ba.
Me don an kore mu tare. Sai mu sake neman aiki tare.
Ɗan yau a birni tsantsar
We will come to that.
A to ni kuna neman ku mun asara.
wayo ke sayan taba.
Ku dai kawai ku kwantar da hankalinku, ba wani abu da zai faru.
Mai haja shi ke biɗar riba.
Shikenan.
Ɗan yau a birni, ɗan yau a birni, ɗan yau a birni, ɗan yau a birni.
Manya. Ina ta magana, ina ta magana, na ce to na shirya zan fita, ashe kin dawo ne kin zauna. Saboda na riga na gama zan fita ne. Na ce nake ta magana, na ce to na fa fito. Zan fita.
To da zaka fita na riƙe maka kafa ne? Ko na ce maka kar ka fita ne? In ka ga dama ka fita, in ka ga dama ka zauna, wannan ruwanka ne, ni ba abin da ya shafe ni.
Da gaskiya. To da ke a gida kike. Kuma baki sako kina son wani abu ba. Gaskiya ne. Kin kyauta. Kin kyauta.
Na fito.
Hakin shirya tafiyan kenan? To shikenan. Na kiyaye hanya.
Ba Allah kiyaye hanya ba, don Allah na zo. Ke idan za ki ga ɗauko nan katon jaka ki kan wuri za ki fita ban sani ba.
Zan je inda ake ganin daraja ta nan. Gaya masa dai.
Me ake maki? A nan gidan babu wani abu da aka toye ki. Wani abu naki ya taɓa tasowa a nan kika ga na yi lago-lago da shi?
Sosai mana. Asalin lagwalagwa ma kuwa. Kana kallo a zaune a falon nan, Hudu ya ɗauki hannu ya tamfatsa min mari, ita ma ya mare ta, amma ka kasa cewa komai. An yi an yi ka kore shi a gidan nan, ka ƙi ka kore shi.
Ya kore shi ne?
Ai akwai dalili. Akwai dalili. In baki wannan dogon magana. Kin ga? Hudu yana zaman Allah, yana zama na, yana zaman mahaifiya.
Wai tsayawa ma kika kina sauraron shi ne?
Wayan ji ƙarshen labarin mana.
A to tsaya.
Labarin da zai ga labarin da duk inda zaki ya kamata in sani.
Ni kam
Kina zaune tare da ni. Duk wani abu da ya same ki ai zan sani.
Ashe a magana in ka gama, ai ko rayuwa za ta yi ta hantsila hantsila wallahi. Rayuwar gidan nan kuwa haka za ta dinga yi kamar kwale-kwale a cikin teku.
Ke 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 ke
sauka lafiya kin ji?
Na gode.
ki zama uwata ce mahaifiya. Dole duk abin da ke so dole shi zan mata. Dole duk abin da ta faɗa shi zan bi, shi ne zan samu hanya buɗaɗɗiya. Ke ma mata aure ce a gare ni. Saboda haka nan dole ki bi magana ta nema ke ma ki samu hanya buɗaɗɗiya da zaki zai kai ki aljanna.
Kanka ake ci.
Eh to magana wacce ya kwasha gidan ne ya tabbata. Lalle ko zaman gidan zai hantsala hantsala.